Manzo Allah sai ce, to zan kuma ta miji. Bayan kwana 2 sai ya ce na ba ta Zaidu, wanda ake ce mashi Zaidu bin Muhammad, shine ake ce masa Zaidu dan Muhammad. Akan shi ne Allah ya saukar da aya: ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Manzo Allah ba baban ko. Bayan wannan Zaidu ya auri yan ma'aiki, ana nan ana nan, sai manzon Allah kuma Allah ya ce mashi ya auri wannan matan. Ana ji ko ba a ji? To ba abu ya zama damuwa ba ma? Ai da an ce zai dan shi ne, gashi kuma sai auri yar matan dan shi. Sai ma Allah ya ce: oh, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha wa la tuti'il kafirin wal munafiqin inna Allaha kana aliman Hakim. Wattabi ma yuhi ilayka min rabbika inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Wa tawakkal 'ala Allah wa kafa billahi wakila. Ma ja'ala Allahu qalbayni fi zawji fi jawfi wa ma ja'ala azwajukum wa ma ja'ala adiyakum abna'akum. Wanda kuka tabanni da su, ka ce wani matsayin ɗana ne, ba ɗanka bane a gun Allah. Ɗan tabanni ake ce masa, ɗan tabanni. Ba gado tsakaninka da shi, ba gado tsakanin shi da kai. To da aka saukar da wannan, Allah na so ya gwada ma mutane an karya wannan dokan, sai aka ce bari ma su gani, ya kamata ma Annabi Muhammad ya auri mata, kai zai sake ta. Allah ya ce: fana ma qad zaidu min hawa qaran zawwajnaka likay la yakuna 'ala al-mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara wa kana amru Allahi maf'ula. Zaidu ya sake ta kawai, ba wani magana. Da Zaidu ya sake ta, shikenan, ta gama takaba, ta gama idda. Allah ya ce manzo Allah, to na daura maka aure da ita. Sai me rage? To ita wannan Zainabu, an ce matayen manzo Allah in sun zo, wannan na ji manzo Allah na santa, wannan na cewa manzo Allah na santa, sai ta ce ai na fi ƙarfin. An san me take nufi? Wai ai kowa babanta da ya daura mata aure da Annabi, amma ita Allah ya daura auren ta a sama da faɗa Annabi manzo Allah. Ita a sama aka daura auren su da Annabi, da Allah da mala'iku ne suka yi daura auren. Wane mutum? Eh, wane mutum? Aure ya kai aure. To ita wannan Zainabu bintu Jahshin da aka yi aurenta, sai manzo Allah ya shirya walima, aka yanka tunkiya, sai ya kira sahabbai ya ce su zo, akwai walima. Da suka zo wajen walima, sai zamana abinci yare, amma ana dafa wani. To wanda suka samu suka ci, sai suka tashi suka tafi, waɗansu sai su zauna. To wannan rukunin da suka ci abinci sosai, sai suka zama su suka yi tafira. Manzo Allah sai yana so ya shiga ɗakin amarya, kuma ga su a zaune. Sai ya tashi, sai ya je ɗakin Nana Aisha. Da ya je ɗakin Nana Aisha, ya ɗan jima lokaci kaɗan, sai ya dawo. Da ya dawo ya ci musu, sai ya koma. Ya ɗan jima, sai ya sake dawowa, sai ya ci musu, sai ya koma. Ya ɗan jima, sai ya dawo. Haba, ai sai Qur'ani kawai malam. Sai Allah ya ce: kai, ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yuzana lakum ila ta'amin ghayra nazirina ilayhi walakin idza du'itum fadkhulu fa idza da'imtum fantashiru wala mustani lisina li hadith. Ka san kana so ka ga fushin Allah, to ka taba Annabi. Kana so ka ga fushin Allah ba, to ka tabi manzon Allah. Sai ya ce ku tashi, kan wanda ya zauna a nan daga yau ma kai an so ki shigo a gidan Annabi, sai manzo Allah ya kira ka ya ce ka zo ga abin da za ka yi, kuma ka gama ka tashi ka fita. Yanzu ba maganar Sayyidina Umar ya dawo ba? Ai an sa hijabi yanzu. To wata ran irin wannan, shi wancan Alhatu da na kawo mana kissan shi har sau biyu ina yankewa, sai yana zaune a ɗakin na Aisha kawai, sai ya ganta, sai ya ga ta ba shi sha'awa. Ka ji fa malam. Saboda haka ‘yan uwa masu sake iyalansu a banza a wofi, kowane ya shiga ya kalle su, wallahi ku ta kanku. Matakka kaya ne na alfarma daga Allah. To shi kenan, wannan Dalhatu sai ya ce aiko shi ai wallahi in Annabi mutu sai na auri matan nan. Ka ji fa uwa, musulmi fa, mumini fa, sahabi fa, ya ce ai manzo Allah mutu sai na auri Aisha, ai ba ta ba sha'awa. Shikenan ya kawo manzo Allah mutuwa tunda yana hannunsa. Ana ji da kyau? Sai Allah ya ce haka ne, haka za a yi ba da sai ka.